To yanzu ga masu kowa na duniya suna faɗin ƙazaman maganganu alal janabi tahir. Ba fa wannan lafazin a hadisin Bukhari, kaddara ma hadisin Ummu Haram ɗin ka ɗauko shi, ba fa inda a hadisin Ummu Haram aka ambaci ƙwarƙwata fa. Babu fa. Ina fatan an fahimta, babu. A ce ga hadisi ya inganta, amma hadisin mushkil ne, ka kasa tawilinsa, ka kasa tafwidinsa, saboda an dage akan wannan ma'anan ne, to ka kora hadisin. Yadda Sheikh Abubakar Gumi ya kora hadisin, saboda tabbatar da hadisin zai ba'an cikin nubuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a fahimtar Sheikh Abubakar Gumi. Ni kuma ban je cikin tafasil ba. Ina fatan mun gane. To kora hadisin shi ya fi sauƙi kan jingina na ƙasar. Shi ya fi sauƙi akan ka jingina aibin ko na ƙasan ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan muna fahimta. Saboda haka ba ƙaramin haɗari ba ne, domin in ka kora hadisin, ka ce wani hadisin ni ban yadda da shi ba, bayan ka gama korewa sai ka bar duniya, insha Allah kana lafiya. Ba wanda ya ce don ka kora hadisi ɗaya daga cikin hadisai, hadisi ɗaya, ka yi ridda ko ana tsoron makomanka, musamman ka kore da dalilinka na girmama janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai baka kore ba, sai ka bar wannan ma'anan. Mun faɗi cewa ba mu bayyan bane, ba mu awwal bane wanda aka yi wa tawili. Ka kasa tafwidin ma'anan shi, ka ce ban sani ba, Allahu alam. To saboda haka me ya rage yanzu? Ka tabbatar da ma'anan ko ka kore. To sai ka tabbatar da ma'anan, ka ce haka abin yake, ka jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu na ƙazanta, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Ka lura da girman haɗarin wannan abin. Mutanen Kano fa, ba Kano ba da sauran garuruwa da suka tashin wa Malam Abdul Jabbar, dalili fa ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi, ilzami yayi. Yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan, a sani na, a sani na, kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka haɗa mashi shari'a, aka ce ya ce kazan, ko aka ce ya ce kazan, ilzami fa yayi. Idan kuka ce kaza fa kaza fa kenan. Sai aka ce ya ce kazan, kazan da yake ƙoƙarin ya kore, ko aka yi masa hukunci akan haka, aka je aka ɗaure shi saboda baya da ƙarfi, baya da ƙarfi, baya da kowa. To yanzu ga masu kowa na duniya suna faɗin ƙazaman maganganu alal janabi tahir. Ba fa wannan lafazin a hadisin Bukhari, kaddara ma hadisin Ummu Haram ɗin ka ɗauko shi, ba fa inda a hadisin Ummu Haram aka ambaci ƙwarƙwata fa, babu fa. Ina fatan an fahimta, babu. Shi yasa al-Imam Zarqani ya ce ba ma dalilin aslan kawo ƙwarƙwata cikin maganar. Ala fardi duka abin da zaka faɗa. Hadisi fa bai ambata ba. Ina fatan mun fahimta. Ba na son shiga cikin tafasil hadisin. I'tiqadi na Ummu Haram muharramar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'taqidu zalika. Ina fatan mun fahimta. Saboda gaskiya wannan abubuwa ne masu haɗari. Abubuwa ne masu haɗari.
Muna buƙatan ƙara ladabi tare da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har mutum zai zo yana yawan karanta abasa wata walla a sallah, bai ce komai ba, kawai yawan karanta abasa wata walla yake yi, sai na Umar ya zane shi ya ce akwai wani abu a cikin kansa. Dan me in zai sallah Qur'ani ne fa yake karantawa? Muna buƙatan ƙara komawa zuwa ga adabu ta'amul ma'al janabin nabawi. Muna buƙatan ƙara komawa zuwa gare shi, mu ƙara fahimtar yaya ladabin mu'amala da aljanabu tahir, da aljanabu tahir sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu.